Rahim. Godiya da yabo masu sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mabuwayi kuma sannan gwani, wanda ke faɗi a littafinsa wanda yake mabuwayi, yana mai kashedi ga wato al'umma, ga bayinsa. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala yana muku kashedi akan wato ku ji tsoron uƙubarsa wacce take ba ta da daɗi. Ina kuma shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya, wanda ke faɗi ɗan adam dai ya san kansa, ya san kansa, ya san kirkinsa, ya san rashin kirkinsa, ya san gyaransa, kuma ya san gyarawarsa, ya san kuma ɓatawarsa. Ko da ko zai yi ta ba da uzuri, shi ya san uzurin ba daidai haka yake ba. Ina kuma shaidawa lallai fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne, wanda ke faɗi musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya wato baya wulaƙanta shi, baya ƙasƙantar da shi, baya taɓar da shi. Annabi Muhammad ya ce tsoron Allah yana nan, ya nuna ƙirji, yana nuna ƙirjinsa har sau uku, yake cewa sharri ya kai matuƙar sharri musulmi ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi, ya basar da shi, ya ƙasƙantar da shi, ya wulaƙanta shi. Dukkan musulmi akan wato ɗan uwansa musulmi haramun ne ya zub da jininsa ko ya cinye masa dukiyarsa ko ya ci wato mutuncinsa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa da kuma sahabbansa baki ɗaya. Sannan in wa musulmi, ga fassarar huɗubar mu a yau, taken shine kamar haka: Allah Tabaraka wa Ta'ala yana muku kashedi da kukuru ku yi hankali da uƙubarsa, kuma makoma zuwa gare shi wato take. Ya ku yan uwa musulmi, mafificin abin da ake yi wa wato musulmi wasici da shi shine a ce ya ji tsoron Allah. Da haka musulmi, ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah baki ɗaya. Sannan kuma ku sani wato mafi gaskiyar zance ita ce maganar Allah, mafi kyawun shiriya ita ce shiriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ku musulmin arewacin Najeriya, ya ku musulmin arewacin Najeriya, ina shugabannin siyasa musulmi, ina gwamnoni musulmi a arewa, ina 'yan majalisar dattijai na musulmi na arewa, ina 'yan majalisar wakilai da suke wakiltar mutanen musulmi na arewa, ina sarakunan musulmi na arewa, ina malamai magada annabawa na musulmi na jami'an arewa waɗanda suke su ne suke su ina suke? Wanda ba abin bautawa da gaskiya sai shi. Wallahi tallahi arewa tana nitsewa, arewa tana nitsewa, tana dilmiyewa, tana cikin wato halin kota kwana. Babu shakka ana buƙatar a tashi a duk inda za a iya a kai goro, a kai mari, a yi cincirundo, a yi taron dangi a arewa da musulmi da al'ummar arewa gaba ɗaya, a yi ƙoƙari wato a yi wannan. Wallahi ku ne Allah zai tambaya, kuma wallahi Allah zai tambaye ku, kuma kowa sai rawar da ya taka halin yana rayuwa ne. Wato ba musu ƙuri Irin waɗannan manya-manyan matsayi shikenan sai suka ta wa'annan manya, wa'annan talakawa, tsakanin wato 'yan boko da 'yan boko da kuma masana da 'yan boko ƙinni da masana da kowa, waɗanda suke ba wansu wa'annan wato talakawa ba abin da ya dame su, ko yayi ko abu wato bai nan tsakanin wato sarakuna da malamai waɗanda mafi yawansu ba su iya taɓuka komai, tun da me tun da wato ra wallahi Allah zai talakawa za su nuna yatsa a kanku cewa kun cuce su, ba ku ba su haƙƙinsu, kuma babu mutum da aka yi lallaba kai ka matsayi, ai ba ka da mai gida ma kamar za ka taimaka wa kansa kamar Allah zai ya baka ka shaƙin ƙwararre mai shi ma wato mai kai ba abin da muke iya nunawa girman kai, sai izza, duba, sai cika ba mata mu ba, shikenan sai dai tashin hankali da tarzoma ta wurin yaranmu. Ku rabu da su, 'yan baki ne, 'yan ne wani abu da ya fi ƙarfi a kan tarfawa garin su nono da ya kamata su. Kuma al'amarin fa kullum cewa ai suwa ni dangin ka zumunci ila ko waɗanda ake gaba tsakanin iyaye. Da wato sun yi mana wato sauƙi. Yan wa musulmi, musulmin arewa, ku tashi daga wannan bacci da wannan rafkana ta wato abin takaici. Ya yan wa musulmi, mu tashi. Wayo abin kunya, wayo abin takaici, wayo abin kunya da muke. Mu yafi juna, mu sulhu da juna, mu taimaki juna. Iri-iri. Sai razana. Wai shin ku musulmin arewa, wai kuna nufin wani ne zai zo ya muku wannan aiki? Wani ne kuke so yi ɓangaren ko ta wani ɓangare, dukkan mu baki ɗaya in kana lura. Sai mun tashi, sai mun yi ƙarfi kar fa wankin hula ya kai mu dare, balma ya kusa.
Abun wato abin yi wa dariya a gwalo. Ganin mu ake yi fankan fayau fanko kawai, babu abin da ba abin da Allah bai ba. To ya kamata mu tashi mu yi aiki yadda wato ya kamata. Wa musulmi, musulmi, ku bi Allah, ku bi manzansa, ku zarafi sai ku watse ƙarfinku ya tafi ku. Allah yana tare da masu haƙuri. Ku riko da addinin Allah. Yi ƙoƙari. In ma tashi za ka yi, in gidanku ne, ka yi ƙoƙari to wakil tashi da ƴan uwa za ka yi. Kuma kuka ƙi, Allah zai canza da ƙasƙanci, ƙasƙanci saboda sakacin da muka yi. Kuma wallahi in kana ganin ka hau tudun na tsira, to tudun babu komai sai wannan yanayi. Allah ya yi mana, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya ɗauke mana. Mu haƙuri da juna, mu yafi juna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, ya taimake mu, ya ɗauke mana wannan musifa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.